Idan mutum ya mutu, to shine tambaya ta gaba ta cewa to yana kuma alaƙa da mutanen duniya? An fahimta ko? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu amsa. Akwai alaƙa ta communication da contact tsakanin waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai? Ita wannan tambayar wajen amsa ta akwai inda zai yi daidai da aƙidar Ahlus Sunna, akwai inda kuma zai kauce hanya. Shi yasa malamai suke jan kunne akan fahimta da ƙiƙiya akan wannan, don kar mutum ya faɗa yadda 'yan bid'a za su iya ɗauka in mutum ya mutu ya ci gaba da rai, ya turo da abu kaza, ya ce ai ta yin zikiri kaza, ya ce ayi kaza ayi kaza, sai mutane su faɗa cikin bid'a. Suka ce duk abin da ya zama idan mutum ya mutu ya zo ya turo wani abu na addini wanda zai shar'anta a yi, to wannan babu shi, kuma ya saba da koyarwar Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. Wannan babu shi, shine abin da ake korewa. To amma shin ana iya samun alaƙa wanda zai iya sa a ce a samu labarin yanayin da shi yake ciki? Ba wai ya turo saƙo ya ce a aikata kaza ko kar a aikata kaza yana da falala ba, amma ya iya faɗar wani saƙo da zai iya muku ku yanzu amfani wa shi ba wa ku ba. To wannan suka ce eh, ana samu. Akwai asar na wani sahabi da ake ce masa As-Sa'ab ibn Jathama, da shi da sahabi Auf ibn Malik abokai ne. Shi Ibn al-Qayyim ya inganta wannan asar din a cikin Kitabun Ruh. Shekul Islam bin Taimiyya ya yi ishara da ingancin wannan, cewa yana nuna idan mutum ya mutu ana iya samun alaƙa tsakaninsa da mai rai ta hanyar Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ɗaukan rai kashi biyu, da wanda ya mutu gaba ɗaya da wanda ya bacci. To idan Allah ya ce ya ɗauka, ko sai Allah ya ce sai ya riki wanda zai mutu, wanda kuma yake bacci sai ya sake shi. To lokacin da ya ɗauko su sai suka ce ai yana haɗa su a wuri guda ne. To shine alaƙar da take tsakanin mai rai in yana bacci da marar rai bayan ya mutu. Suka ce duk mafarkin da mutumin kirki zai yi wanda za ta zama ru'ya, sai ya ga wani mamaci a cikin wani kyakkyawan yanayi, to da gaske ne wancan ɗin ne, kuma sun haɗu da ruhinsa ne. Na fata an fahimci wannan. Wannan ya faru tsakanin sahabbai da yawa, ya faru tsakanin magabata, kuma har yanzu ma yana faruwa. To shine wannan sahabin As-Sa'ab ibn Jathama da shi da Auf ibn Malik yake zama misali a kai. Aboki ne da aboki, kamar ni da wannan abokin nawa. Sai ya ce da shi, shi As-Sa'ab sai ya ce, yadda muke son juna ɗin nan, idan ɗayanmu ya mutu, don Allah ya riƙa kawo wa ɗayan ziyara don ya bashi labarin, don ya riƙa samun nutsuwa da shi, suna ci gaba don abotar mu kar ta yanke. Ina fata an fahimta. Sai Auf ya ce, wahal ya kunu zalika? Yana tambayar abokin, ya ce zai yiwu ne? Sai ce ƙwarai da gaske zai yiwu. To sai As-Sa'ab sai ya rasu, shi mai maganar cewa mu yi wa juna ziyara. Auf sai ya ce kuwa sai na gan shi a mafarki. Sai ya ce mun, abokina? Ya ce na'am. Kai ne? Ya ce ni ne. Ya ka samu lahira? Ya ce alhamdulillah, Allah ya mu rahama. Ya ce amma an ɗan samu musiba, amma na wuce. Sai ce da shi, to yaya, akwai wani saƙo? Ya ce ƙwarai akwai saƙo. Ya ce sai ya ga akwai tabo a jikin wuyansa. Sai ce da shi, ya kai wannan tabo? Sai ce wani bashin kuɗi na karɓa a wurin wani Bayahude, ni ban yi amfani da kuɗin ba kuma ban mayar masa kuɗin ba, sai mutuwa ta zo ta same ni. Sai ce ka je ka mayar masa da kuɗin. Ya ce ina kuɗin yake? Ya ce yana cikin wani ƙunshi a jinkar ɗakina, in ka sa hannu ta ciki za ka ji, ba wanda ya san inda na ajiye. Sai ce sannan bayana ma kyanwar gidana ma ta mutu, sannan nan da kwana 6 'yata za ta mutu ta zo ta same ni a cikin iyalaina.
Abubuwa guda nawa kenan? Guda uku. Sai ya farka, da ya tashi sai ya ce to maganar da muka yi da abokina, ya ce zan gwada in gani. Sai ya tashi ya je gidan. Yana zuwa matarsa ta ce wane ku kuwa yanzu dama daga abokinka ya mutu shikenan ba labari, ku yi haƙuri kaza kaza kaza. Sai ya tashi sai ya je jikin jinkar, sai yana gani kamar yadda ya nuna masa a cikin mafarkin, sai sa hannunsa sai ya ji kunshin, sai ya ciro, sai ya ga kuɗi dinari 10. Dama ya gaya masa ya ce dinari 10. Ya kuma gaya masa baya bai hudun, sai ya je same shi. Ya ce ya alaƙa tsakaninka da abokina ne? Ya ce kuɗi nake bin sa wallahi. Nawa? Ya ce dinari 10. Sai ya buɗe ce su ne waɗannan? Ya ce hiya bi ainiha, su ɗin ne ma waɗannan, bai kashe su ba ma ashe, ba ni kuɗi na. Kaji ɗaya? Sai ya dawo gidan, ya ce an yi ɗaya kenan. Sai ya ce wa matar gidan me da me suka faru ne tun bayan rasuwar abokina? Ta yi ta bashi labari, ya ce to sai me? Ta gama sai me, sai me? Ta ce kyanwar gidanmu ma ta mutu. Ya ce to na ji biyu. Sai ce ina ƴarsa wance? Aka ce tana can ɗaki. Sai ce a ɗauko ta. Sai aka ɗauko ta, ya taɓa jikinta sai ya ji ta tana zazzaɓi. Sai ya ce to, ya ce bayan kwana 6 kuwa sai ‘yar sai ta mutu. To sai tabbatar da maganar abokin. Ibn al-Qayyim ya faɗi irin waɗannan labarai da yawa akan wasu magabata da mutum bayan ya mutu za a zo a ji ya ba da labarin kaza. Wannan da yawa daga cikinmu ma za mu iya zama shaida akan irin wannan. Na taɓa ba da labari makamancin irin wannan da wana Muhtar bayan ya rasu, sai wata ƙanwarmu sai ta yi mafarki, sai ta zo ta ce mun na yi mafarkin yaya fa ya ce mun ana bin sa bashin kuɗi ka je ka biya masa, ana bin sa bashin kuɗi ka je ka biya masa. Shikenan niko da na tashi sai na kira yaransa, mun ka gama bincike, mun duk binciken ba mu san ana bin sa bashi ba. Sai wani cikin yaran sai ya ce a'a, ni na tuna akwai wani mutum da ya taɓa bashi wankin hula, kuma mutumin ya yi wankin hulan bai biya shi ba. Na ce je ka nemi mutumin. Aka je aka tambaye shi, ya ce haka, sai aka biya shi kuɗin wankin hularsa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake iya tabbatar da da gaske ne mutum yana iya mutuwa kuma ya ba da labari akan aje a yi masa wani abu kaza. To in dai ka san da haka to ka je ka yi. Mutum ba zai mutu ya turo muku wahayi cewa ku yi ta yin kaza, ya turo muku wani wuri dai, wannan ba sunna ba ne. Amma mutum ya mutu ya faɗi wani abu da yake na haƙƙi ya ce ku je ku biya masa, wannan ku je ku biya. Musamman kuma idan wanda ya mafarkin ba irin wanda za a ƙaryata mafarkinsa ba ne. Ana fahimta da kyau? Wannan shi yake tabbatar da talaƙil arwah, wato haɗuwar rayuka bai tsakanin waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai. Kar in cinye lokacin gaba ɗaya, ni zan tsaya a nan. Iya ɗan abin da zan faɗa kenan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.